سورة الأعراف مكية وهي 206 آيات.
Suratul Araf, ayoyi 106, kalmomi 3,325, harafai 14,310 daidai. To.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
To, alif, lam da mim da sad, Allahu a'lamu min muradi. Wannan wata fassara ce daban, Allah shi ya san abin da yake nufi. Ko kuma ka ce waɗannan harafai da tahaddi, saboda kure ne, kure kure. Ko Laraba abin da kuke magana da shi ai harafansa alifu ne, nau'in alifi ne da lami da mimi da sadi. Wannan shi kuke magana da shi kuma su ne harafan da suka zuwa cikin harafan. To ku zo koda da aya ɗaya. Kitabun unzila ilayk, ai wannan littafi ne da aka saukar gare ka ya Muhammadu. Wala yakun fi sadrika harajun, kada kuntata ta zamo a cikin zuciyarka. An saukar da shi dan kai gargaɗi da shi, dan kai wa'azi da shi, lil mu'minina, ga waɗanda suke masu imani. Na'am.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Ce ne da muminai gaba ɗayansu, ku bi abin da aka saukar muku daga Ubangijinku, shine Alkur'ani. To ku bi shi, ku bi sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wala tattabi'u min duni, kada ku bi wani Alkur'ani ko wani sunnar annabi, kada ku bi wato ainihin min dunihi auliya, kada ku riƙi wato wanda za ku bi su wanda yake ba Allah ba, ba Alkur'ani ba, ba sunnar ma'aiki ba. Qalilan ma tazakkarun, kaɗan ne kuke wa'azantuwa ko kuke karɓan abin da ake gaya muku.
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا وهم قائلون.
Da yawa min ƙaryatin daga al'ummu ahlaknaha da muka halakar da ita, faja'aha ba'suna, azabar ta zo musu bayatan cikin dare, aw hum qa'iluna, ko ko ta zo musu da rana lokacin baccin kailula, shine bayan azhar ko ko tun gabanin azhar.
فما كان دعويهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
Ba wata magana da kafirai suka faɗa ko za su faɗa idan wato ba suna tsananin ya zo musu, illa an kalu, sai dai kurin kaji sun ce inna kunna zalimi, wai su sun kasance azzalimai ne, su masu biya, masu fita daga biyar Allah, wato sun yi itirafi da cewa su masu zalunci ne.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Falanas'alanna allazina ursila ilayhim, lallai za mu tambayi al'ummu waɗanda muka aika musu da manzanni. To duk al'ummar da muka aika mata da manzo za mu tambaye ta, me kika amsawa? Mun aika miki manzowa ne, da me kuka ba da amsa? Wannan shine wala nas'alanna, kuma haƙiƙa lallai za mu tambayi su manzannin su kuma anil iblaghi ablan wato ainihin isarwa. Aiken da na yi muku kun isar?
Eh, mun isar. To waye shaidar mu? Za su faɗi shaida. An ce al'ummun da manzanni na farko, idan Allah ta'ala ce ina aikata ne maka ka isar, eh na isar. Wane ne shaidar ka kan cewa ka isar? Zai ce al'ummar annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wa sallam.
Dan su ne wato ainihin ƙarshen al'umma. Eh, to har sannan kuma a zo har da kanmu mu kuma a tambaye mu annabi sallallahu alaihi wasallam, ku da kuka ba da shaida annabi Muhammad ya isar muku da aike? Mu ce yi ya isar mana. To shi ke.
Kuma manzanni sai an tambaye su.
Su ma sai an tambaye su. A irin abin nan ne a tauna tsakuya dan aya ta ji tsoro. An tauna tsakuwa kuma aya mai za ta ce? Wata zan taune ta za a yi.
Haka yake.
To an tambayi manzanni ma bare wani. To Allah albarkar Qur'ani.
Allah ka iya mana. Mm. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Lallai za mu ba su labari bi ilmin da filla filla. Wato Ubangiji bai ambaci kalmar ilmu a nan ba sai dan ya nuna mana cewa komai kankantar abu sai ya faɗa mana. Bi ilmin, da filla fillan abin da mutum ya shi za a gaya masa, shi za a faɗa masa. Eh, fala nas'alanna alaihim bi ilmin. Sannan Ubangiji ya ce wa ma kunna ga'ibi, mu ba masu mantuwa ba ne, ko ba za a ce an yi abin da ba na nan ba, ballan tana a ce ban san shi ba. To.
والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Ma'auni na ayyuka a wannan rana wato ainihin ma'auni ne na gaskiya, domin kuma ma'auni ne na Allah Maɗaukakin sarki. Wa man saqulat mawazinu, wanda ainihin auna aunan wato hasana saye nauyi ya rinjaye sayyi'a tasa, to fa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu babban rabo. Allah su samu a ciki.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Amma wanda mawazinuhu wato ma'aunansa wato ainihin khaffat ta yi ƙasa, wato hasana ta yi sama, wato sayyi'a ta yi ƙasa. Ga hasana idan an ce a dama hasana take, to in hasana ta zama haka, kaga al'amari ya yi kyau saboda tarin ta yi sayyi'a. Amma idan aka zama haka, wal iyazu billahi. To shine ya ce wa man kaffat mawazinu, wanda wato ainihin ma'auninsa khaffat ai ƙasa, fa ulaika allazina khasiru anfusahum, waɗannan su ne waɗanda suka yi asarar rayuwa, wato duk rayuwarsu ta duniya ta taɓa asarance. Saboda haka Allah ya rantsuwa ke cewa asri innal insana lafi khusr, duk mutum asarar rai ne, illa allazina amanu wa amilus salihat. Saboda wannan in dai aka ce mutum ya je kiyama kuma da sayyi'a, sayyi'a tafi hasana yawa, to shikenan waɗannan su ne waɗanda rayuwarsu ta tafi wato a cikin asara, bima kanu, da abin da suka kasance yazlimuna, suna yin zalunci ko suna yin jayayya bi ayatina, da ayoyin. Na'am.
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
Ya ku ‘yan adam, mun sawwaƙe muku zama fil ardi a ban ƙasa, wato mun ajiye ƙasa yadda za ku iya rayuwa a kanta. Da an ajiye ta yadda ba za ku rayu ba, ba za ku iya rayuwar ba, amma an ajiye ta yadda za ku iya rayuwa a kanta. Waja'alna lakum fiha ma'aisha, mun sawwaƙe muku a cikinta, mun sanya sababan rayuwa, ga ruwa, ga ainihin ƙasar wacce za a yi shuka, tsiro ya fito, ga bishiyu, wa bishiyun na magani, bishiyu na ci, bishiyu ga su nan iri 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 iri, ga tuddai, ga duwatsu.
Gashi nan kayan da Allah ta'ala ya shirga mana a cikin ƙasa, ga man fetur, ga man kananzir, ga gas, ga duk wannan kayan Ubangiji.
Ga iska mai daɗi.
Ga iska mai daɗi. To da hadari ya gangamo, da kana cikin zafi zafi, Allah ya aiko cikin wata lahaza, wani kifcen ido kurin Allah ya aiko da wata iska wanda duk in kana da miliyan ba za ka iya san kamar ta ba. Busa ne kun za ta maka kurin za ta yi ma, in kana da miliyan ba za ka samu kamar ta ba. Duk wannan a kwandishin da ake sa iskar hoto, iskar ciwo ce ba na eh.
Allahu akbar.
To shi ne ce mun sauwaƙe muku ma'aisha, sababan rayuwa, sai dai kalilan ma tashkuru, kaɗan ne daga cikin ku wato suke godiya Ubangiji akan ni'imar da aka yi masa. To.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
To. Allah ta'ala ya ce mun halatta ku, ma'ana mun halicci wato ainihin mahaifinku ko ubanku, aslinku annabi Adam, sannan muka suranta ku. Wannan duk da annabi Adam ake na suranta ku domin shine aslinmu. Summa qulna lil mala'ikati, sannan muka ce wa mala'iku usjudu li Adam, ku sunkuya wa annabi Adam, fasajadu, suka sunkuya masa, illa Iblisa, sai dai Iblis uban aljannu ya kasance yana cikin mala'iku, lam yakun min sajidina, shine bai zamo daga cikin masu sunkuya annabi Adam ba. Kwanaki na yi magana sujjadar nan, waɗansu sun ce sujjada ce ta haƙiƙa kamar yadda muke ɗora goshi a ƙasa. Wannan sujjadar, to idan an ce ɗora goshi ne a ƙar, amma kuma an ce sai wa Adam kwatankwacinta da aka ce mu yi sujjada mu sallah amma mu fuskanci Ka'aba. Yanzu in kana cikin Masjidil Haram ko kana gab da Ka'aba, ba ita za ka duba ka dora goshin ka ba?
Na'am.
Saboda me? Saboda Allah ne ya ce mu dube ta mu dora goshi. Al'amru biyadi, abin da ya ce shi za a yi. Waɗansu sun ce wannan sujjadar da aka yi hakan aka ce ku sunkuya ɗin ku yi sujjadar kuma ku dubi Adam. Waɗansu ko sun ce ma'anar sujudul inhina, ku sunkuya masa sunkuyan ladabi. Eh to Allah shi ya san hakika. To shi ne ya ce qala ma mana aka ko baka karanta?
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
Allah ta'ala ya tambayi Iblisa makangari Abul jinni, mai saɓon Ubangiji, aduwun Allah, aduwun manzannin Allah, aduwun muminai, ya ce da shi me ya hana ka ka yi sujjada ga Adam lokacin da na umarce ka? Ai kaga a gaskiya Iblis ai ba shi da amsa. Ina ga wata amsa? Umarni ne na Allah kurum, yi sujjada ga Adam. Da ka ce da shi me ya hana ka, me yasa da na umarce ka kai sujjada ka ƙi yin sujjada? Da Allah ya shirye shi sai ce na yi kuskure,
Allahu akbar.
na yi kuskure, na tuba. Amma ina Iblis zai samu shirya? Sai ya ce wai ga abin da ya ce, wato sai hanzarinsa ya zama kamar ma ya fi wato ainihin laifinsa. Kamar da ake cewa wata rana Haruna Rashidi yana tafe da tare da Haruna Rashidi yana tafe tare da abin nan Abu Nawas, Abu Nawas mawaƙin nan, kuma kamar da Abu Nawas da Ibn al-Magazili da Abu Dulama, duk waɗannan kamar yan kama suke. To suna tafe yana bin halifa a baya, sai hannunsa sai bugi cikin duwawun Haruna Rashid. Sai Haruna Rashid ce me haka? Sai ce a can ce duwawun sarauniya ne, wani matan Haruna Rashid. Sai ce a'a, Yace al-uzru akbahu min al-dhanb. Wannan hanzarin naka ai ya ma ya fi zunubin ma. To shine hanzarin da shaidan yayi ya fi zunubin samuni. Sai ya ce wai ana khairun minhu. Yanzu wani ya faɗi haka ya faɗa wa Allah rabbus samawati wal ardi, wanda shine duk yayi halitta, shi ya san wa ya fi wani, a gaban Allah ka ce ni na fi shi, saboda kafirin girman kai. To kaga hanzarin sa hanzarin banza ne, hanzarin sa ya fi laifin sa mu. Sai ce ni ai na fi shi saboda ni ka halicce ni daga wuta, shi ko ka halicce shi daga yimbu. Wane ne ya gaya wa shaidan Iblis ya ce da shi wuta ta fi yimbu? A ina ya sani? Bai sani ba. Allah shi ne ya san abin da ya fi. Kuma malamai ma da yawa sun yi istinbati, sun ce ai yimbu ya fi wuta, yimbu ya fi wuta, saboda wuta wato ainihin duk abin da za ta yi fil ajalati take, gaggawa take, ta cinye abu. Amma ƙasa sai ta riƙa cin sa kas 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 har ta cinye shi. Saboda haka ashe kenan abin da yake wato mai gaggawa ba za a haɗa shi da wanda yake ta annabi ba. A nan ma kurin wato shaidan kiyasinsa kiyasi ne ɓatacce da ya ce wato ya fi annabi Adam saboda shi an halicce shi daga wuta, shi ko an halicce shi daga wuta. Shi ne ya ce wato wa khalaqtahu min dinin, ka halicce shi daga yunƙu, wato ni na fi shi, ni na fi shi, ana khairun minhu, halaktani, dan ka halicce ni min narin daga wuta, wa khalaqtahu, shi kuwa ka halicce shi min dinin daga yunƙu. Wai li'annani makhluqun min narin wa huwa makhluqun min dinin, wa jawharun nari afdalu min jawharid dini, wai jauhari na wuta ya fi jauharin ƙasa. Wa haza, inji malamin ya ce, min jahali aduwillah, wato jahilcin makiyin Allah ne da ya ce wuta ta fi ƙasa. Jahili ne, bai san komai ba, kiyasinsa kuma fasidi ne. To.
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Allah ya ce to shi kenan, fa habit, fita, min ha daga aljanna, fama ya kunu laka, bai kamata ba gare ka, an ta takabbara fiha, kai girman kai wato ainihin a cikin aljanna. Ba gidan masu girman kai ba ne, gidan masu tawali'u ne. Fa khruj, fice, innaka min as-sagirin, kai kana daga cikin makaskanta ma'abota wulakanci a duniya da lahira.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين.
To duk dai Allah ya riga ya kaddara masa asara ta har abada. Maimakon da ya ji an kore shi ya sake yin nadama, ya ce to Ubangiji na tuba, ba na ƙara ba. Sai ya ce to sai wai sai ya kwafa ya cije baki, sai ya kwafa ya cije baki, wato ya niyyar wani su'u din, ya niyyar ya sake yin wata muguntar. Sai ya ce wai unzirni, dakata min, wato kar a karɓi raina, in zauna ila yaumi yub'asuna, har ya zuwa sai ranar da za a tashi mutane. Ina nan, wato ba zan mutu ba har ranar da za a tashi mutane. Wato niyya ta sa in yi taɓarna daga nan har ranar da za ka tashi mutane, abin da yake niyya kenan. Eh to, qala innaka minal munzirin. Ubangiji ce to shikenan, zan dakata maka, amma ba zan ƙyale ka har ya zuwa wato ainihin ranar da za a tashi mutane ba, amma zan barka daga nan har ya zuwa busan farko, ran da za a yi busa muku duk halitta su kare, to ran nan kai ma kana daga cikin masu kare. To.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Shaidan da rashin ladabi yake. To mu je. Kala sai ya ce fa bima agawaitani, saboda halakar da ni da kai ka kore ni, to la aqudanna lahum, Na tare wa ɗan adam siratakal mustaqim, hanyar ka wacce za ta madaidaiciya, to ni fa na saka ba na ƙoƙari ba mai wucewa.
Iya nan da yanzu.
Yana nan, kaga dai yana nan a cikin halinsa. Wato wannan din ai shi yasa wai dan waye wannan aikin shi yasa ya ce a dakata masa. To.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم.
Sannan na zai kewa
ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Na zai kewa ‘yan adam ta ko'ina, gaban su ni ne, bayan su ni ne, daman su ni ne, hagunyar su ni ne, duk inda za su na tare da su. Na haɗa su da ainihin rindinata. Wato ainihin wala tajid, ba za ka samu aksarahum yawancin su shakiri na suna masu imani ko kuma masu biyayya gare ka ba, duk sai na sa su masu kan gari. To.
قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
Allah ta'ala ya ce to shi kenan fita dai mazmuman mazmuman, wato abun kora, madhuran abun zarga, ga zargi ga kora, liman tabi'aka minhum, ko duk wanda ya bi ka daga cikinsu, to shi kenan da kai da su ɗin na amla anna jahannama minkum, na cika wutar jahannama da kai da su baki ɗaya. Ba za ku cuce sarauta ta ba, wanda ya bi ka shi ya cuci kansa, ku haɗu kai da shi ku faɗa cikin wutar jahannama. To shi da wato idan mutum ya gane ba ka da makiyi irin abu biyu, shaidan, zuciya. Ana samun makiyi, wannan makiyi na mutum iyakacin kiyayyarsa da kai in ya kashe ka ya huta, ya huta ka huta, ko kuma kai ka huta. Amma shaidan shi ba kiyayyarsa ba ta tsaya nan ba, so yake sai ya ga sawunka yana cikin nasa a sasarin wuta. To abin da yake buƙata kenan, ran da duk ya ga sawunsa da kai da shi an ko ku an haɗa hannunka da nasa an gugurce, to shi kenan haka yake buƙata, burinsa ya cika.
Burin za cika.
To Allah ya kiyaye.
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Sannan Allah ya ce ya Adam uskun anta, zauna kai wa zaujuka da matarka Hawwa aljannata, ku zauna cikin aljanna. Fakula ku ci min haisu shi'tuma, ta inda duk kuke so, ma'ana ku ci komai, sai dai wala taqraba hadhihi shajarata, kada ku kusaci wannan itaciya. An ce itaciyan nan waɗansu ce ɓaure ne, waɗansu ce a'a alkama ce. Fatakuna min zalimin, ku kasance kuna masu saɓawa umarnin Ubangiji. In kun ci wannan to kun saba umarnin Ubangiji. To.
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهيكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
To a nan shaidan sai ya samu kafar aikin farko. A to tunda an riga an ba shi dama, kuma ya riga ya ciji baki, ya ciza yatsa kan ubanmu Adam, ba ta kan uban namu zai fara ba tukunna. Fa waswasa lahum shaytan, da ubanmu da uwarmu, ya shaytan ya musu waswasi, ya jefa musu waswasi ta hanyar yaudara da makirci. Liyabdiya lahuma ma wuriya anhuma, dan ya kwaye suturar da Allah ta'ala ya yi musu, wato tsiraicinsu ya bayyana. Sai ya ce ma na hakuma rabbukuma an hadhihi shajara, ai Ubangijinku bai hana ku wannan itaciya da ya ce kar ku ci ta, ai ba wani abu ne illa an takuna malakaini, In kun ci za ku zama mala'iku guda biyu, ko kuma wato ainihin ku kasance wato dawwamammu, ku dawwama har abada. Shine dalilin da yasa Ubangiji ya ce kar ku ci. Kuna ci kuna zama mala'iku, ko kuna ci kuna samun dawwama. To kuma yi musu rantsuwa ga gashin da
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Ya rantse musu da zatin Allah. To mumini fa kai masa rantsuwa da zatin Allah. Ya ce inni lakuma, na rantse da girman Allah, ni lamina salihina, nasiha nake muku, ba cutar ku zan yi ba. To
فدلهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة.
to
وناديهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
To fadallahuma, ya shiryar da su wato bi gururin da rudi, ma'ana ya ruɗe su da rantsuwa da zatin Allah da ya yi musu. Falamma za ka shi kuma ya nuna musu ce ai ba wani ma da yawa za ku ci ba, ai ko yaya kuka ci, ko yaya kuka taba. Kan shedan, inna lillahi wa inna ilaihi.
Allahu akbar.
Shedan, ai ba wai sai kun ci da yawa ba, ai hi kunnana kaɗan haɗiya. To a nan akwai inda aka nuna janibin cewa mace in kada ka ta za ta halakar da kai. Sai annabi Adam ya ce a'a, kada mu ci. Sai Hauwa ta ce ai tun da yake ɗan kaɗan ne sai ta
Allahu akbar.
tun da yake ya ce ko da ƙanƙani ne ma dan wannan ai ba komai ci. Sai annabi Adam ya ci.
Allahu akbar.
Da ci shi kenan sai ta tsaya masa. Tana bashi na ci, sannan ita sai da ta fara bashi ci sannan ta ci. Tana yana ci sai ta tsaya masa na asali ne asalin wannan malolan nan
Wannan shaƙewar.
wannan shakewa. To falamma zaqa shajarata, yayin da suka dandana ita bishiyar, badat lahuma sawatuhuma, kuma sai da ba sa ganin tsiraicin su, Allah ya suturce su, sai kuma kowa ya ga ina ganin tsiraicin kowa. Wa dafika, suka haɗu, yahsifani, suna fusga, alaihima akan su, min warqil janna, wato ita ganyen aljanna, suna fusga suna kare tsiraicin su, ita tana kare nata, shi yana kare nasa. To wana da huma rabbuhuma, ubangijin su yayi kiransu, alam an hakuma, ban hana ku ba ne, an tilkuma shajara, wato a barin cewa kada ku ci waccan itaciya, ban gaya muku ba ne na ce shaidan aduwi ne, makiyi ne gare ku, mai bayyana kiyayya? To ka gani su da yake Allah ya yi su wato ahlus sa'adati ne, Allah ya nuna musu sun yi laifi. Ai ka ga abin da suka ce, kala gashi nan zai ce.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Suka ce rabbana, Ubangijinmu, zalamna anfusana, wato itiraf.
Allahu akbar.
Mun yi laifi, mun yi laifi, mun zalunci kanmu, domin laifin su ba zai cuci sarautar Allah da komai ba. Sannan suka ce wa illan takfir lana, wato wannan cikon zancen su ne, Ubangiji mun yi laifi, ka ce kar mu ci, mun ci, to mun tuba, ka gafarta mana. Idan baka gafarta mana kai mana rahama ba, to babu shakka za mu zama mun fada cikin waɗanda suke asara. Ashe a nan Allah yana nuna mana cewa akwai bambanci tsakanin mutumin da ya laifi ya san yayi sannan ya nemi a yi masa afuwa, da wanda ya laifin Bai san yayi ba, aka nemi aka nuna masa yayi laifi, maimakon ya tuba sai kuma ya sake yin wani laifin akan laifin. Shine abin da Iblis ya yi. Amma annabi Adam da Allah ya nuna musu da shi da Hawwa sun yi laifi, sun yi ikirari cewa in ka ce kar mu ci mun ci, to mun zalunci kanmu, muna neman gafara, idan baka gafarta mana ba kai mana rahma, to za mu zama asara. To ai akwai bambanci.
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Allah ta'ala ya ce ku sauka ku je can, ba'dukum li ba'din adu, shashin ku ya zama makiyin shashi, ku je ku yi ta gaba da juna. Walakum fil ardi mustaqarrun, matabbaci a ban kasa ya zama ban kasa ya zama tabbacin ku, wa mata'un wurin amfani ne gare ku ila hinin, har ya zuwa wani lokaci, wato ka zo ka rayu ka yi amfani ka ci amfanin duniya har ya zuwa ranar da za a fidda ranka kuma a je a sake shuka ka a cikin ƙasa. To.
قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Allah ta'ala ya ce a cikin ƙasa za ku rayu, a cikin ƙasa za ku mutu, daga cikin ƙasa za mu fito da ku. Kaga masu cewa wai wani za a yi wani a tafi a rayu akan wata ko akan wani tauraro, duk ƙarya ce. Ban ki a ce ai abubuwa a je kan taurari a yawo, amma a ce ɗan adam wai nan gaba zai rayu akan wani tauraro, ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Domin ga abin da Allah ya faɗa, ya ce ƙasa ita ce matabbacin mu, a kanta za mu rayu, a kanta za mu mutu, ya ce kuma daga cikinta zai fito da mu. Saboda haka ba wata magana cewa akwai wani wurin da za mu je mu rayu ba ban ƙasa. Eh, to mu je mu.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Ya ku ‘yan adam, mun saukar muku da tufafi, wato sababan abin da za ku yi tufafi ku rufe tsiraicinku, to mun saukar muku da wannan. Warishan, mun saukar muku da ainihin rish, shine kamar abin da yake tufafin gashi. Wani ba su takwa, mun saukar muku da abubuwan da za ku yi wato ainihin tufar takwa. Waɗansu suka ce khashiyatillah, tsoron Allah, ko kuma tufar da za ku yi littaqiya don ku kare kanku a yayin yaƙi. To shine abin da ake nufi. Zalika libas, zalika khair, wato idan an ce libasin takwa tsoron Allah, to zalika wancanan ka khair shine fiye da abin da mutum zai suturce jikinsa da shi. Ashe kenan a sutura akwai sutura wato hissiya, akwai sutura ma'anawi. Sutura hissiya gata ta sa sun mokara kare rufe jikin, amma sutura haƙiƙiya ko ma'anawiya shine suturar da Allah ya wa zuciya, da ilimi, da su haƙuri, da su kana'a, da su dangana, da su dauriya, da su juriya. Duk wannan sutura zuciya ce, sutura ce ta zuciya. Saboda haka in za ka sa waɗannan su kokara boko bokon nan, yanzu na a zungure ka fara a sha ko ka dunkula hannu ka za ka yi nauyi, ka samu wata sutura, amma komai kyan suturar ka, kai katon naɗi misali ka toshe ka tawo malam kullum kaza kaza ma ba in ya so ma ka ciho alkyabba, sai wani ija alkyabba kai kai duka, babu sutura, ba ka da sutura, ba ka da sutura, sutura banza kake ci ta tsumman wofi. Zuciya ba sutura, babu sutura. To shi ne Allah kiyaye. To shi ne ce zalika khair, zalika min ayatillah. Wancan an ka saukarwa da Allah ya saukar mana da abubuwan da za su suturce mu, to ayoyin Ubangiji ne.
La'allahu ko cewa mutane ya zakaruna, wato sa tuna ni'imomin da Allah ta'ala ya musu, masu gode masa bisa da'a tasa da barin abin da ya hana. Na'am.
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يريكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Ya ku ‘yan adam, kadda fa shaiɗan ya ɓashe ku, kamar yadda ya ainihin fitar da, wato ya fitar da ku daga cikin wato addinin Allah, kamar yadda ya fitar da wato ainihin iyayenku daga cikin aljanna. Yanzu anhuma libasahuma, da ya ƙoƙarin cire musu tufafinsu dan ya nuna musu tsiraicinsu. Shi shaiɗan yana ganin ku shi da rindina tasa ta inda ku ba kwa ganinsa. Inna ja'alna shayatin, mu mun sanya shaidanu auliya a mataimaka ne lillazina la yu'minun, ga waɗanda ba su da imani. Allah kiyaye.
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Idan mutanen Makka suka aikata mummunan aiki kamar bautar gunki, kamar kewaye ɗakin Allah tsirara, sai ka ji sun ce idan aka ce da su su daina, ƙalu wajarna alaiha aba'ana, sai su ce mun samu iyayenmu wato haka suke yi. Sai ƙarya su ce wallahu amarana biha, Allah ne ya umarce mu mu haka. Qul ce ne da su inna Allah, hakika Ubangiji, la ya'muru bil fahsha, baya umarni da mummunan aiki. Ba Allah baya umarni da mummunan aiki. Ataquluna ala Allah ma la ta'lamun, yanzu anya kwa riƙa faɗan abin da ba ku sani ba kuma ku riƙa dangana shi da Ubangiji.
قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد ودعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون.
Na.
فريقا هدي وفريقا حق عليهم الضلالة. إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
Sai dai na yi umarni bil qisti da adalci, kuma ku tsayar da ku fuskantar da fuskokinku, wato ku fuskanci alƙibla inda kulli masjid, a wurin kowane masallaci. Ku roƙi Allah ko ku kira shi kuna masu tsarkakewar wato da'a gare shi, kamar yadda ya fare ku da ba ku, haka nan zai dawo da ku bayan kun mutu. Fariƙan hada, Allah ya shiryi waɗansu wato jama'a ga imani da arziki na har abada, ya taɓar da waɗansu waɗanda ainihin ɓata shine abin da suke cancance su. Su sun riki shaiɗanu auliya, wato mataimakansu ba Allah ba, wa yahsabuna annahum muhtadun, kuma suna zaton cewa su shiryayyu ne. Na.
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
To, ya ku yan adam, ku riƙi zinar ku, adanku Ai mahallin adanku ya zama inda kulli masjid, a wurin kowane masallaci. Saboda haka ne ya kamata idan mutum zai zo masallaci ya kyautata sifa ta sa. Ba sai za ka tafi wurin budurwa ka zauna a shiga ban ɗaki, a wanka, a saka taguwa, a yi menene duk a gwangwaje, amma ka tashi zuwa ɗakin Allah sai ka zo figau figau, ko ma alal aƙalli ka zo kanka ba ta biya. Kuma in ka zo kanka ba ta biya har yau ka wuce sahun gaba. Idan an ce da kai sahun gaba bai dace da kai ba, ka tafi kana ta mita, wai waye ya ce ne sahun gaba bai dace da mai sa tagiya ba? Har ma a yanka mita ana cewa wai ai wannan tsanantawa ne. To ba tsananta ba ne, ga abin da Ubangiji ya faɗa. Ko yi adan ku inda kulli masjid, wato a gurin kowane masallaci. To shine Ubangiji ya ce wa kulu wa kulu washrabu, ku ci ku sha abin da kuka so na halal, amma kada ku yi barna. Wato innahu hakika Ubangiji la yuhibbul musrifina, baya san mabarnata waɗanda suke ba madaidaita ba. Na'am.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Ce ne da su wane ne ya haramta zinatan lahi, kawance-kawancen da Allah ta'ala ya halatta, wacce fitar da ita da ibadihi ga bayansa? Da wane ne ya haramta at-tayyibat, tsarkakan abubuwa ko abubuwa masu daɗi, mina rizki na arziki, abinci ne ko abin sha? To shine malam yake ce kullu lazzatin wa lam takun muharrama fa istiqamatuha istisalu alaiha makruh. To shi kenan. Qul hiya lil ladzina amanu fil hayatid dunya, ce ne abubuwa ɗayyibai masu daɗi da zina ta Allah ta'ala da ya ba bayansa, abubuwa ne lillazina amanu, Allah ya yi su ga waɗanda wato suka yi imani fil hayatin duniya, su yi amfani da ita a nan gidan duniya, ko da yake waninsu ma yana da haƙƙin ya yi amfani da ita a nan gidan duniya. Abin za ka ci mai daɗi, kafiri zai ci mai daɗi, za ka sa mai kyau, kafiri zai sa mai kyau, za ka zauna gida mai kyau, wataƙila ma kafiri fi ka gida mai kyau. Duk wannan kwaye musharaka da shi a duniya. Amma fa khalisatan yawmal qiyamah, keɓe take a keɓe ranar kiyama, mumini banda kafiri. Kafiri ba shi da wani rabo na jin daɗi a lahira, amma mumini Allah ce jin daɗin lahira ma nasa shi za a keɓanta da shi. Khalisatan yawmal qiyamah, wacce aka keɓance ta ga ainihin muminai ranar kiyama. Kazalika, haka nan muke rarrabe ayoyi ga mutanen da suke wato suna fahimta. To.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Sai dai da su ba kowane abu ake haramtawa ba sai abin da Allah ta'ala ya haramta shine haram. Qul inna ma harrama rabbil fawahisha, ce dai Ubangiji na ya haramta alfawahisha, miyagun ayyuka ko kuma miyagun fade-fade, wa ma zahara minha, ma zahara minha, abin da yake na sararinta, wa ma badana, mugun aiki na sarari ko mugun aiki na ɓoye shine abin da Allah ya haramta. Wa ma batana, da abin da ya koyu na mugun aiki, na mugun aiki.
Na'am.
Na wa dan kada mutum ya ce ma wato zahiri, a'a, da mu mun dai mugun aiki ne a sarari ko a ɓoye, Allah ya haramta shi. Saboda haka idan ka zo misalin a sarari ba ka yin aikin sako dan kada a ganka a ce kai mai sako ne, amma kuma za ka je a ɓoye kai saƙon. To Kamance kenan Allah ya ce ai da na koyan da na sararin duk haramun. Saboda haka to in ka ji za ka yi shi a koyan, ka yarda cewa halal ne ka yi, to ka yi ikirari kenan saban nan na Allah bari in yi shi kenan. Kan haka kake, bari in same ka, bari in same ka. Ko dai ka ce ka halatta shi, shi yasa za ka yi ka zama kafiri, ko kuma ka ce to ko da yake dai na san ka hana din bari in yi, ka zama kankari kamar yadda shaidan ya zama kankari, to shi ke zama ya billah. To ce ne Allah ya haramta al'isma, dukkanin zunubai-zunubai, wal baghya, Allah ya haramta zalunci bi gairin haƙƙi, ba tare da wani haƙƙi na gaskiya ba. Ya haramta an tushriku billah, kada ku yi tarayyar bautar wani abu a cikin bautar Allah abin da bai saukar da wata hujja gare shi ba. Allah ya haramta an taqulu ala Allah, ku faɗa wa Allah, ku dangana wata magana ma la ta'lamuna, abin da ba ku san shi ba, na haramun ne ko ba haramun ba ne, ko halal ne ko ba halal ba ne, ku dangana ku ce halal ne. To wannan.
ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Kowace al'umma tana da lokaci na ajalinta ta ƙare, ko kuwa tana da lokaci idan Allah ya yi nufin saukar mata da azaba ya saukar mata. Idan ajalinsu ya zo, sawa'un na ƙarewan ne ko kuwa na saukar da azaban ne, to la yastakhiruna sa'atan, ba za a jinkirta musu awa ɗaya ba, wala yastaqdimun, kuma ba za su gabata su mutu tun gabanin awa ɗayan nan da aka kaddara ba ta yi ba. To.
يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقي وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ya ku ‘yan adam, idan rusulun minkum, manzanni daga cikinku, ya tiyannakum, suka zo muku, ya suna alaikum ayati, suna ainihin wato manzanni daga cikinku za su zo muku su riƙa gaya muku ayoyina. Faman ittaqa, wanda ya kiyayi shirka, wa aslaha, ya kyautata aiki, to fala khawfun alaihim, waɗannan babu tsoro gare su, wala hum yahzanuna, ko ba za su yi bakin ciki ba a cikin lahira. To.
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Waɗanda ba suka ƙaryata da ayoyinmu kuma suka yi masu girman kai, suka ƙi bin ayoyinmu, to waɗannan su ne ‘yan wuta, za a dawwamar da zaman su fiha, a cikin wuta. To Allah kiyaye.
فمن أظلم ممن افتري على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Ba wani ɗaya wanda ya fi zalunci daga mutumin da ya ƙirƙiri ƙarya ya dangana ta ga Allah, wannan shine ya fi kowa zalunci, ko kuma wanda ya ƙaryata ayoyin Allah. Waɗannan yanaluhum nasibuhum, rabansu, min alkitabi, ai abin da aka rubuta musu na arziki ko na ajali, wato zai same su, kafircin su ba zai hana wannan ya same su ba. Sai dai hatta idza ja'atuhum rusuluna, idan mala'ikunmu suka zo musu, ya tawaffawnahum, za su karɓi rawukansu, qalu, sai su ce musu, aina ma kuntum tad'una, Ina gumakan da kuke bautawa? To za a tambayin mutum.
Allahu akbar.
Bori ma ka towa ne yau gashi an zo za a ɗau ranka, ina yaya jangare ya zo ya hana ma.
Ji mala'ika.
Ina jangare? Da mutum yana bori na sa wani kwandagen banza na ƙarya na wofi ne da wannan dagogin banza da tarin tsumman wofi kayan banza. Ana har wai a ce wata damara ana duk ƙarya ce wallahi. Ƙaryar banza ce latan fa duk abin da ba Allah a cikin aikin banza ne. Ka rabu da shi kullum. Shine aka ce wato hatta idza ja'atuhum rusuluna, har yayin da manzanninmu suka zo musu, ya tawaffawnahum, za su karɓi rawukan su, qalu, sai su ce aina ma kuntum tad'una min dunillah, ina abin da kuke bautawa ne ba Allah ba? Amsa me za su ce? Dallu an sun ɓace mana, sun rabu da su. Wa shahidu, suka kafa shaida, ala anfusihim, akan kansu, annahum, cewa su kanu kafirina, sun kasance kafirai. To.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار، وكلما دخلت أمة لعنت أختها، حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخريهم لأوليهم ربنا هؤلاء يضلون فآتهم عذابا ضعفا من النير. قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون.
Allah ta'ala zai faɗa ranar kiyama ya ce ku shiga fi umamin qad khalat min qablikum, ku haɗu da al'ummun da suka wuce gabaninku, al'ummun kafirai na gabaninku, to ku je ku haɗu da su, min aljinni, na aljannu ne, wal insi, da mutane, fin nar, ku haɗu da su a cikin wuta. To kullama dakhalat ummatu, ko da yaushe wato wata al'umma ta shiga wuta, la'anat ukhtaha, sai ta la'anci yar uwa ta ta
Allah.
da ku can ku kuma wutar kuka zo da ku da kiyashe ina wutar dan wuta ne.
Kuma suna wutar. Amma su so ina ta
Eh, dan wuta ne zai la'anci dan wuta. To ai ka ji waɗanda suka wuce tuni suna can cikin wutar, in an shigar da waɗanda kuma wutar kuka zo da ku
Subhanallah.
la'anar Allah ta tabbata gare ku.
Allahu akbar.
Shi ne ya ce haka. Ya ce ko da yaushe kullama dakhalat ummatu la'anat ukhtaha, sai ta la'anciyar uwarta, hatta idan daraku fiha jami'an, har lokacin da ya zama sun haɗu na farko da na ƙarshe duk an yi gungumi an haɗa wutar baki ɗaya. To a nan ne kuma za a samu jawabi daga mutanen farko da suka yi kafirci da kuma mutanen ƙarshe da suka yi kafirci. Qalat ukhrahu, sai na ƙarshen suka ce li'ulahu, ga mutanen farko, rabbana haula'i adalluna, Ubangiji waɗannan mutanen farkon nan su suka bar da mu, su ne suka yi kafirci da farko, muka gaji kafirci a wurinsu.
Allahu akbar.
Fa'atihim azaban dhifan, Allah ka ɗora musu azaba wacce take ninkin ba ninkin azabar da ta fita mu yawa, minan nari, daga wuta. To Allah zai yarda ne da wannan istinbadin yan wuta? Qala, sai Allah ya ce li kullin minkum wa minhum dhi'fun, kowanne daga cikin ku ko cikin su na farkon ko na ƙarshen, ninkin ba ninkin na azaba yana wurinsa, walakin la ta'lamuna, sai dai ku sani ba. To.
وقالت أولاهم لأخريهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون.
To su kuma na farkon da suka fi na ƙarshe suna roƙon Allah cewa Allah ya ninka azaba a kansu. To na farkon kuma sai suka faɗa wa na ƙarshen suka ce fa ma kana lakum alaina min fadlin, ai ba mu muka bashe ku ba, Da kuka ce kun gaji ma kafirci, mu muka ce ku kafirci, kafirci muka yi, kuma shi kuka yi, abin da muka yi shi kuka yi, amma ai ba mu ne muka ce ku yi ba. Haka za su ce. Wa qalat ulahum li ukhrahum fama kana lakum alaina min fadl, ba wani abin da ya zama na falalar wato sa ku kafirci akan mu. Fa in wato ainihin fazuqul azaba, ku ɗanɗani azaba bima kuntum, da abin da ku kasance taksibuna, kuna tsururutarsa na kafirci, kamar yadda mu ma za mu ɗanɗani azabar kafircin da muka tsururuta shi.
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين.
Hakika waɗanda Hakika waɗanda suka ƙaryata da ayoyinmu suka yi girman kai an ha aburan imani da ayarmu, to waɗannan la tufattahu lahum abwabus sama, ba za a buɗe musu ƙofofin sama ba, wato yayin addu'a idan sun yi addu'a ba za a amsa ba shine, ko kuma a ce ba za su yi sama su bi hanyar da za a bi a je aljanna ba, duk ɗaya ne wannan. Wala yadkhuluna aljannata, ba za su shiga aljanna ba hatta yalija aljamal fi sammil khiyat, sai dai idan raƙumi ya wuce ta ƙofar allura. In hakan ta samu, raƙumi ya kwabab da tozan nan nasa da tsawonsa ya fita ta ƙofar allura, to shi su ma za shiga aljanna.
Wannan ta dinki.
Irin ta dinki wannan dai da Eh, ta dinkin nan dai da muke dinki.
Irin ta dinkin nan? Babbar magana. Allahu akbar.
Ka san wannan mustahilin yayi nisa, yayi nisa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah kiyaye. Allah kai mana sutura. To mu je mana.
وكذلك نجزي المجرمين.
Haka nan muke sakawa almujirmi na kafirai waɗanda suke sun cika macikakku a cikin saɓon Ubangiji na.
لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين.
Waɗannan za ka same su lahum mihadun, shimfiɗar wuta tana gare su a cikin wutar jahannama. Wa min fawqihim gawash, silin ɗin wuta yana kansu a cikin jahannama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa kadhalika najzi zalimin, haka nan muke sakawa azzalimai. Allah kiyashe mu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na gari, Allah ya ce la nukallifu nafsan, ba ma ɗora wa rai illa wus'aha, sai abin da za ta iya, abin da ba za ta iya ba ba za mu ɗora mata ba. Ula'ika, waɗannan ashabul janna, su ne ‘yan aljanna, khaliduna, madawwama, hum su fiha a cikin ta na to.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدينا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدينا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Ubangiji ya ce, na za'ana, mun ce ma fi sudurihim, abin da yake cikin kirjinsu, min gillin, na daga kudirce-kudircen wato ainihin hikidu, hasada ko fushi, duk wannan an fitar da shi daga cikin zuciyarsu. Tajri min tahtihim al-anhar, ƙoramai suna gudu ta ƙarƙashin wato ainihin rariyoyin gidansu. Wa qalu, yayin da suka shiga aljanna, kowa ya shiga gidansa, ga abin da yan aljanna za su ce, Allah ka sa da mu. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Ubangiji, Allazi hadana, wannan da ya shirye mu, lihaza, ga mu yi aikin da zai wannan abu zai zama shine sakamakon ga wannan ya shiryar da mu ga aikin da wannan aljannan nan ita ce sakamakon wannan aikin. To shi kenan suka ce wa ma kunna linahtadiya, ba mu kasance dan ƙoƙarin kanmu za mu shiryu mai aikin da zai kawo mu nan ba, laula an hadana Allah, ba dan Allah ya shirye mu ba. Laqad ja'a rusul rabbina bil haqqi, hakika manzannin wato ainihin Ubangijinmu sun zo da gaskiya, mu kuma muka yi imani da su, muka bi mu bi su. Wa nudu, aka yi kiransu su yan aljanna, an tilkumul jannatu, wancanan ku abin da kuke ciki ita ce aljanna, uristumuha, mun gadar muku da ita, ko kuma mun ba ku ita, bima kuntum ta'maluna, da abin da kuka kasance kuna aikata.